Kwanan nan an yi hira da wani ɗan wasan Hausa wanda shi ma uba ne a tafiyan. In na ce uba ne a tafiyan, suna ɗaya daga cikin wayanda suka aksasa tafiyar Hausa fim. Da aka yi hira da shi sai ya ce kaso 80 cikin 100 na matan da suke shiga harkan fina-finai sai da suka yi baran-baran da iyayensa nan suka zo harkar. Karahatul qaz'i, sai karhancin yin aski qaz'i. In an ce qaz'i shine ka aske rabin kai ka bar rabin kai, shine qaz'i. Askin da matasa ke yi a yau na gayu, sai ga ya bar wani tuntu a kansa, ko kuma a aske nan gefe ɗaya a bar nan gefe ɗaya, ko kuma a yi rawul haka kamar wata ƙwarya can sama zai gani kamar wani basamudi haka. An bayyanta aka gaishe zaka ce wani Jacob ne ko wani Bulus, amma kuma musulmi ne. To kara makaruhi ne yin haka, ba daidai ba ne, kuma yana da alaman koyi da kafirai. Ya zo cikin hadisin Umar bin Nafi daga ana abihi ana Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qazai. Manzon Allah yayi hani game da qazai, ha aske rabin kai a bar rabi. Qala qultu li Nafi, sai na faɗa wa Nafi, wa mal qaza'u, menene qaza'u? Qala ya ce ya haliqu ba'da ra'sihi sabi wa yatruku ba'daha. Mutum shine aske ɓangare na gashin yaro kuma sai a bar rabi. Wannan ba daidai ba ne, baya daga cikin tsarin musulunci. A kaurace mata kuma a sa yara su kaurace masa. Kuma yau kaga matasa ga yanan duk sun ɗauka. Sai ga mutum ko ya zo ya aske rabin kai, ko in gaya maka ya zo yana ta tafiya. Kuma yanzu zai je neman aure, saboda ya san bai da gaskiya, ko sai ya ce a ara mai hula. A ara mai hula, sai ga ya sa hula ya rufe kan saboda kar ya je a gari. To ashe ya san shi kanshi ya san ba abu ne mai kyau yake yi ba. Inda abu ne mai kyau kake yi, me yasa kake boyewa? Sai nemi hula. Sun fi san masu irin wannan ko? To yayi daidai, Allah ya kiyaye. Sai hukumar wasila wal mustawsila, su kuma ɓangaren mata, wacce take ƙara bugashi da wanda ake ƙara mata. Haka ne ya zo cikin hadisin Aisha anna imra'ata min al-ansar, wata mata daga cikin matan Madina, zawwajat bintun laha, ta aurar da wata yarta. Fashtakat, sai wannan yar nata ta kawo kuka. Fatasaqada sha'ruha, gashin kanta ya zube. Fa atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wato fashtakat ta yi rashin lafiya shine fashtakat. Fatasaqada sha'ruha, sai gashin kanta ya zube. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce lu'inal wasilatu, Allah ya tsine ma duk mai kaga ƙarin gashi. Haka ne ya zo cikin hadisin Jabir bin Abdullah qala ya ce zajaran nabi sallallahu alaihi wasallam an tasila almar'atu bi ra'siha shay'an. Annabi ya tsawatar game da mace ta ƙara wani abu a kanta. Yanzu ba gashi matan ba sun mai da abin halal. Malam, duk wani abin da Allah ya ce haram ne ko, duk mutane sun da sun halasta shi. Abu ɗaya ne na san dai bai halasta shi ba yanzu, shine nama alade. Wannan ittifaqan musulmi sun yarda haram ne. Kowa kinta yake, da mutumin banza da mutumin ƙwarai, kowa baya son nama alade. Amma giyan nan musulmi na mu'amala da ita. Ƙarin gashin nan duk mata yanzu suna yi, kuma har alfahari suke da shi, suna fitowa media suna tallanta, suna abubuwa, duk gashi nan kana ganin su. Rashin tarbiyya malam. Tallan shi suke yi, wasu ma shine sana'arsu, su fito suwa su tallata wa'annan abubuwan a media. Sai ga mace ta turo maka, a shiga ta malam, to ni idan nan ma mijina ba laifi, mijina kuma yana so. To gashi nan hadisi muka karanto, ita ma mijinta yana so, annabi ya ce kuma Allah ya tsine mai yin haka, saboda ta sa abin da ba nata ba. Sai ki tsaya inda Allah ya halicce ki. Ina masu bleaching su ma duk wa'annan suna fa cikin jerin abin da Allah baya so. Mace ta yi bleaching mala, ka ganta da can baka ce haka babanta ya haife ta baka kirin, amma bayan kwana biyu ta dawo fara. Akwai yarinya da muka ji labarin cewa baban yayi disowning ɗinta, ya ce wallahi shi yarinyar shi yadda ya sani baka ce, amma wannan yarinyar ba yarinyar shi bace. Ya ce duk dangin mu ba fari wallahi ki sani. Shi ya aka kika zama fara? Ya ce da yake tsoho ne haka ya ɗan tsufa. To rudu kuma sai ya hada da cewa shi ya san da yarinyar nan baka ce, amma wannan kamar ba yarinyar gidan nan ba, ya aka ta zama fara? Shi da yarinyar shi da ya sani wacce baka ce, amma lokaci guda duk sun zama farare. Saboda kun ce ko fara, wato fara komai ya ci. Ko da ke an ce kana wasu suke faɗa haka. Shi yasa duk matan suka burkici suke bleaching. To amma malam akwai black beauty ai. Ko ba black beauty? Black beauty mata fara kyau ai.
Sai kuma annisa'ul kasiya, lokaci ya kusa ko? 10. To ina ga tunda lokaci ya yi da mu shiga sabon wannan ne, shine annisa'ul kasiyat. Zai magana ne gaba da mata yan tabararrun mata alkasiyat. Zaka gansu da tufa amma tsirara suke. Eh? A tabo shi ko? Hadisin Abu Hurairah ne, annabi ya ce sinfani min ahlin nar. Sinfan, annabi ya ce wasu nau'i na mata ‘yan wuta ne, lam arahuma, amma annabi ya ce ni ban taba ganin su ba. Ka ji wata mu'jiza ta manzo Allah. Ya ce ban taba ganin su ba, amma za su bayyana ƙarshen zamani. Ya ce kuma ‘yan wuta ne, ko tantama kakkai in sun mutu ‘yan wuta ne. Qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqri yadribuna biha an-nas wa nisa wa nisa'un kasiyatun ariyat. Annabi ya ce mutane ne zaka gansu suna da bulaliya a hannunsu, suna dukan mutane dan zalunci. Shine wasu suka fasara suka ce dogarai ne. Eh? To ni ba ni na faɗa ba, an ce dogarai ne wai. Dan kan jefa da Sarkin Zazzau ko sarkin Kano a samu matsala. Wai an ce dogarai ne. Wasu kuma sun sifar da wannan hadisi da cewa azzaliman shugabanni ake nufi. Kuma haka ne, dan ba ma dogaran ka da ban mobile wannan ko yan sanda za gansu da doruna, in ba kauce a hanya ba su zuba maka ita. An ce ga gwamna ya zo wuciya ko kuma ga minista ya zo wuciya, kai kauje ya kaji ta auyanka. Ba haka ba ne? Duk wannan hadisin yana rafarin zuwa gare su ne. Azzaliman shugabanni si ta dukan kudu ta hanyar bulala da masara da shinkafa. Ba haka ba ne? Sai kuma kasiyatun ariyat, mata ne ga su da tafa a jikinsu, amma annabi ya ce tsirara suke. Haka ne, mun zo lokacin kuma mu zuwa. Ana ciki tsumu tsumu. Tsirara suke. La haula wala quwwata illa billah. Manzon Allah ya faɗi wannan maganar sama da shekara 1000. Amma kalla maganar manzon Allah ga ta nan shekara 20 ba wannan abin. Amma yanzu ba gashi ba. Kasiyatun ariyat, kana kallon su tsirara suke, amma me da tufa, amma tsirara suke. Yanzu akwai wani wando da suke sakawa, malam, har yanayin suran farjinta kana kallo. Kuma matanmu musulmi suna mu'amala da wannan. Da duk wani abin da kake gani na jikin mace duka yanzu gashi na an koma tallan shi a media, wanda da sai ka biya sadaki kayan aure ka iya gani, yanzu free of charge zaka kalla, zai dai kai ka ce astaghfirullah.
Ta kawo kuma wani shekarun baya.
Eh.
Ko a nan Abuja.
Eh.
Ko iyalai ce armiya ce wani ce don uwan ta yaron wasu ne sai an yaga su.
Can ya ga tuka.
Amma a cikin kiristocin nasu ma za a yaga su.
To.
Wani wani
To.
Yanzu mu ma namu yanzu ma kusan
Kuma duk da a arewacin Najeriya duk yarinya da za ta lalace sai dai ta bar gidansu da jiharsu. Amma yanzu a ina suke lalacewa? A gidajen iyayensu suke sa wannan tufa. Duka wai da sunan wa? Wai ana kwaikwayon wasu mutane. Celebrities ne, waye waye, yadda wacce ta zama, kalle ta tayi kuɗi, kalle ta tayi suna. Yau shine burin mata, ba aure ba ne a gabansu. Da yawa mata yanzu abin da suka koma ba aure ba ne a gabansu. Sun ce aure bauta ake yi. Amma mun yadda bauta ake, amma bautan wa? Bauta Allah. Amma yanzu ba ga abin da ke faruwa ba. Kalle yadda ƴaƴanmu suka zama a media, kuma ba wanda ya isa ya gaya masa su ji. Kwanan nan an yi hira da wani dan wasan Hausa, wanda shi ma uba ne a tafiyan. In na ce uba ne a tafiyan, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka aksasa tafiyar Hausa fim. Da aka yi hira da shi sai ya ce kaso 80 cikin 100 na matan da suke shiga harkan fina-finai sai da suka yi baran-baran da iyayensa nan suka zo harkar. Bai ce ba da yadda haka ya faɗa. Da mu muka faɗa zai ce, ah, kaji sharri kaza. Wannan wa shahida shahidun ne. Su ne uwayensu, su ne kakanninsu. Duk wanda ya shigo wannan masana'antar su ya zo ya sama. Amma abin da ya faɗa kenan, ya ce kaso 80 cikin wa. To malam, kuma ka ce harkar arziki ce? Duk wanda ka ga fa yara sun lalace ba haka iyayen suka so ba. Sun fi ƙarfin iyayen.
Da yarinya da kaga ta zo TikTok ta lalace, ta fi ƙarfin iyayenta ne, ta fi ƙarfin kowa, yanzu tana nema ne ta fi ƙarfin gwamnati. Abin mamaki kuma gwamnatin ta goyi bayan su, su ci gaba da abin da suke saboda wai celebrities ne. Celebrities ne. A'a, malaye sun faɗa cewa tarbiyya suke bayarwa, amma daga baya sun janye kalman, sun ce kai sana'a suke, kuɗin su suke nema. Ba haka ba ne? Duk wannan lalacewar tarbiyya, malam fa duk abin da kaga yana faruwa a cikin ƙasar nan namu na bala'i da masifa, wayannan mutane suna daga sababinsa. Su ne musabbabinta. Abin da suke yi na wuce gona da iri. Yanzu ba abin da yake masana'an famfir sama da kawalci, harkan kawalci kawai shi ke tafiya harka. Da haka mace tana so ne kawai in ta fito ta yi suna, tana yin suna sai a haɗa ta da ɗan siyasa ne ko kuma ɗan kasuwa ne ko wani Alhaji ne ya kai ta ƙasar waje. Can zai ganta fa iyayenta talakan talakawa ne, amma sai ga irin motar da take da irin wayar da take rikewa. Wani sana'a ta samu wannan. Can sai ganta a London, can zai ganta a can ina ne? Ta je Dubai, an je ana haskawa ga munan a can. Zalika mablaghuhum min al-ilmi. Wanda ita ce ƙarshen ilimin su, shine ƙarshen ƙurewa a dakansu. Babu ajandan aure, yasa an magana game da aure sai ta ce ai aure lokaci ne, suna wa Allah izgilanci, suna rena mutane hankali. To gashi nan ubanku ya ce kaso 80 cikin 100 ba da yardan iyayenku suka shigo ba. Kenan sai da iyayenku suka tsine muku shigo harkan, sannan mu ne za ku zo ku kalla ku ce za ku ba mu tarbiyya ko? Faqidi shay'in la yuti.